Tun da ka kama gabatun wakilcin al'umma a ɓangaren majalisa, me yasa su 'yan majalisun ba a gansu suna zabari na taka rawa wajen kare hakkokin al'ummar da suke wakilta a wannan zaure ba? Wannan matsala matsala ce wadda take damun majority na al'ummar su. To amma shiru kake ji wa kamar an aiki bawa
To lokacin da aka in wannan magana ake sanda aka cire subsidy ɗin nan, wane ne a cikin sai tashi a zauren majalisa ya ce yana adawa da cire subsidy din? Waye ɗaya? Ni ti na bibi duk kafofin yada labarai, na kalli proceedings na zama da aka yi na majalisun nan daban-daban, amma ban ga wanda ya tashi ya daga jijiyar wuyarsa daga dukkan yankunan nan guda shida na siyasa da ake kira six political zones. Wani gwamna ne ya tashi ya dubi matsayin da jiharsa take ciki da al'ummarsa ya ce bari ya kai kuka zuwa Mr. President?
To amma in In wannan kake bayani ba shi ai akwai yar manuniya da take nuni da cewar ɓangaren zattaswa ya yi wa waɗannan ɓangarori bayanin halin da ake ciki da ci gaban da aka samu tun bayan janye tallafin man fetur.
Babu wanda.
To amma tun da magana muke yi ta wakilan al'umma, wakilan al'umma suna tafiya ne da murya da bukatu na al'ummar da suke wakilta a wannan zaure. Idan abubuwan da ita gwamnatin tarayya take cewa ta ci riba a kansu sakamakon janye tallafin man fetur Hausa ce. To amma bagware iri na irin ka mun kasa ganewa saboda ba mu gani a karɓa, babu abin da ya sauya na daga samuwar man fetur din na farko, farashin sa ya zamto mai sauƙi na biyu, sai kuma tsabar tsadar rayuwa na kayan masarufi da su ma suke langafe da shi kansa man fetur din, babu abin da ya sauya. Me yasa to su ba su gaya wa gwamnatin tarayya ba su ce a'a, to gwamnati in kin ci riba a can, talaka fafuwa fa ike samu?
To tunda su bai shafi inda suka samu tasgaro a bukatunsu ba, ni dama na ɗauka idan kana ɗan majalisa wanda ka je majalisa a duk inda ake mulki wanda majalisa take taka rawa, ba batun magana national interest bane ba, buƙatar ƙasa, batun magana janye subsidy ɗin nan da abin da subsidy ɗin ya kawo da halin ni'yasin da al'umma suka shiga a dalilin janye subsidy da hawa farashin kayayyaki da koke-koken da ake, ba magana shafi buƙatar ƙasa ba ce ba. Ni na ɗauka by definition yadda ake ta fassara irin tsarin yadda ake, wala Allah ko mutum ya sani ne sai ya nuna bai sani ba, amma abin yana bada mamaki. Ga ayyukan da ya kamata a tsaya a fuskanta duk inda ka ji kuma a zauren majalisa ana ba hamata iska, ana wurga kujeru suna flying, suna yawo a tsakanin hulunan mutane. Ai wasu abubuwa ne waɗanda kawai in kika kalla za ki ga abin da yake da alaka da interest ɗinsu ne, ba abin da yake da alaka da interest ɗin al'umma ba.
Misali, in batun janye tallafin man fetur ne, gwamnati tana ganin kamar abu ne wanda zai zama ake cewa win-win, wato ribar kafa.
Eh, ribar kafa
gare ta ga kuma al'ummarta. To in kuma ya zama kashin dankali ne na sama ne ike da a ɓangaren shi talaka, kaga kenan kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu.
babba kan ƙarami A to ai dama ai in kika tsaya kika duba za ki ga yanzu batun wannan tallafi din da ake, za ki ga akwai bayanai da suke ta fitowa wanda za ki ji kafofin yada labarai a lokuta lokuta suna ɗauka ana an janye subsidy, amma wata bayan fage ana biyan subsidy. To har yanzu shine ban gane wannan.
Yanzu in muka yi lissafi, tun gabanin zaɓe na shekarar 2023 ake fama da wannan matsala ta rashin wadatar man fetur da tsadarsa.
Har zuwa yau.
Tun gabanin zaɓen shekarar 2023. Ba zan manta ba, ƙarshen shekarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi akan karagar mulki, wahalar man fetur ta dawo. Aka shiga wannan ja'iba sai da aka yi wata ɗai wata 9 ana fama. Aka yi zaɓe, mutane suna tsammanin cewar abubuwa za su daidaita. To amma ita ma Ipman ya kamata ita kuma ta zo ta dinga wanke kanta daga cikin zargi, tunda su ƙungiya ce ta 'yan kasuwa dillalai masu sayar da wannan kamar ɓangare biyu ne, akwai ɓangaren gwamnati, akwai kuma ɓangaren su 'yan kasuwa.
ƙwarai da gaske ƙwarai da gaske. Kuma suna
Idan gwamnati ta ƙi magantuwa, ya kamata su kuma 'yan kasuwa su fito su wanke kansu, su gaya wa kwastomominsu, abokan hulɗa 'yan Najeriya mu fa gare mu a namu ɓangaren ga halin da muke ciki, saura kuma ku tuntuɓi gwamnatin.
ga halin da ake ciki. Eh, ƙwarai da gaske. To amma kin ga in kika tsaya kika duba sai ka ga me yake kawo shirin, kuma kin bayani shi ke haifar da zargi.
Duk lokacin da baka yi bayani baka bara, to dole ne zargi ya biyo ba. Kuma al'ummomi, mu da muke shiga cikin jama'a, mu muke jin abubuwan da jama'a suke faɗa. Da yawa ma suna kallon ai waɗanda suke hudodin man nan sun gwammace ma a riƙa tafiyar a haka kamar tafiri ba wurinsu.
A hakan.
Haka din zaka ji muna shiga gidajen mai, in mun sha, ba wai sha kawai muke ba, sai mu sha mu ji mu ma cin kunamar kwaɗin muke. Kin san in yana ci ba gum yake ba, ai tana harbi yana tauna, ita ma tana so kumar kari yana canja. Wato kin ga yadda kwaɗo yake cin kunama, ba dan daɗi yake cin ta ba. To saboda haka in aka tsaya aka duba, wani abu ne guda dije duk wannan maganar da muke, an san menene solution din, an san menene Mafita.
Menene mafita?
Mafita a nan shine mun faɗa a cikin wannan shirin, mun yi program ba da ke da wanda duk ya zauna akan wannan tebur, muka ce matuƙar ba a yi karya monopoly, wannan damar da waɗansu mutane suka samu, a karya jinx ɗin, a karya kwarinsu, a karya cartel ɗin a gida da waɗanda suke da alaka da su a waje, domin Najeriya ta yi surviving, ta kai labari ta fuskar yanayin yadda al'umma suke da confidence, suke da yaƙini a kan demokradiyya. In ka tambayi ordinary citizen ɗan ƙasa mai wanda bai san ma don garin ba, ka tambaye shi ka ce, kai me kake gani muhimmancin mulkin siyasa a gare ka a demokradiyya? Zai ce saboda gwamnati ce wadda ta yadda da active participation na al'umma. In an yi ba daidai ba, za ka fito ka faɗa. In kana da matsala, za ka ce kana da matsala. In kana da ciwo, za ka ce kana da ciwo. In ba a yi maka wani abu wanda za ka tabbatar da ka sharɓi roman demokradiyya, za ka fito ka faɗa. Sabanin mulki irin na dictators kenan, wanda gashi an maka ba daidan ba, amma ba za a dake ka hana ka kuka. To saboda haka waɗannan monopoly ɗin da muke faɗa, saboda akwai waɗanda su idan tasu ci duk magana alƙawuran gwamnatin nan su kai su komo, kowanne yana ganin akwai damar da yake da ita wadda zai iya amfani da damarsa domin ya rinjaye ra'ayin masu shugabanci. Kuma na sha faɗa na ce gina alfarma a gwamnatin ce, duk ƙasar da ta gina akan alfarma za ta fuskanci irin wannan matsala.
Kenan a fakaice, Baba Bashi, kana faɗa mana cewar abin da ake gudu shi aka tarar, cin hanci da rashawa.
Cin hanci da rashawa. Saboda haka in kika duba cin hanci da rashawa, ai ba kullum mukan faɗa a cikin wannan program ɗin, a inda nake cewa duk wani ƙoƙari na gwamnati, duk gwamnatin da za ta zo ta tafi ta kuma za ta yi ikirari da yaƙi da cin hanci da rashawa, na gaya miki tana da jan aiki, saboda cin hanci da rashawa monster ne, alƙaƙai. Kuma abu biyu a duniya, kamar yadda Maxim Gorky ke faɗa, wani masanin siyasar duniya, yake cewa da cin hanci da rashawa da yaƙin ta da ƙayar baya irin insurgency nan da irin su Boko Haram da banditry da sauransu ire-iren su, in aka jarabi ƙasa suna da wahalar magani. Dan shi abin da yake cewa kamar mutum ne ya kamu da terminal illness, ciwon da ba a daina sha masa magani. To saboda haka cin hanci da rashawa ko in dai ba za a tsaya, shi yasa nake cewa jin aikin da yake gaban kowace gwamnati a demokradiyya, idan cin hanci da rashawa ya dawo shi yake yakan mutane, to al'amari ya lalace. Amma duk abin da gwamnati ta jero, akwai rule of law, akwai dokoki na ƙasa, kuma dokokin nan a fayyace suke. Gwamnati ta fito da tsarin ta ga irin dokokinta, wanda duk ya ce zai saba da abin da muka gafa, to kada ya ɗauka yana da fada da za ta iya hanawa ɗauki hukunci a kan shi. Amma akwai mutanen da in suka ji wasu dokokin ma an fito da su, dariya suke mana. Kai talaka kai ake kallo, kai ake wa dariya, an san cewa kai ne baka san lawan garin ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata shugabannin mu su ji. Yanzu kin ga matatun man nan da ake faɗa, guda nawa muke da su? Matatun mai a Najeriya ai guda huɗu.
Guda huɗu ne.
Akwai Port Harcourt babba, akwai Port Harcourt karama, akwai NNPC Warri, akwai Kaduna. Lokacin oil boom, sanda mai yana ƙanshin turaren ɗan goma, sanda Najeriya tana sharɓar romo daga windfall na irin kuɗin ribar man da ake samu a Najeriya a shekarun 1970, lokacin da su Gowon suna kan mulki, me suka koka? Suka ce yau ana dare ga dare yayi, ga kuɗi Allah ya bamu, amma hanyar da za mu ci kuɗin ce ma muke lalube. Yanzu kuma hanyar da za a samu kuɗin ita ce ake lalube. Kuma ita recession, idan kika ji matsalar tattalin arzikin ƙasa, a ƙaramin tunani na mai gajeren haske, in kana so ka mai warewaki ya gane abin da kake nufi. Ko gwamnati ta kawo alƙalma irin na boko, ta zube mana zube ban ƙwarya, ga yadda tsarin yake, ga yadda ake faɗawa kangin, Tattalin arzikin ƙasa, ga index, abubuwan da ake kallo a ce alƙalman da aka yi amfani da su ne aka fita daga kanyen tattalin arzikin ƙasa, sai a waye gari yau a ce recession is over, ta wuce. Amma shi layman wanda kawai so yake ga wuri ga maki, abin da yake so shine in ya je kasuwa, abin da ya saba saye shekaran jiya da jiya ya bambanta da abin da ya ji yau a kasuwa. Ba abin da ya ji shekaran jiya ba kuma ya bambanta da abin da ya ji yau, ya zamanto jiyan ma ta fi yau din, ba wai yau din bace ta fi jiya. Kin ga kashi ya gami. To saboda haka in aka tsaya aka kalli irin yadda abubuwan nan suke tafiya.
To akwai haske daga abin da ake gani, tunda misali idan ɓangaren 'yan kasuwar, kamar misali ita hukuma a gwamnatance, ga yadda take nunawa, kamar abin da ake cewa body language, shine ba ta da tabbas na yadda wasan zai kasance da ita da 'yan kasuwa masu kamfanonin mai, misali Dangote. Ita gwamnati ta shirye share hawayen talakawanta ta hanyar gyara matatunta? Jama'ar Allah, tun bara waccan ake cewa matatan mai ta Warri ta kusa ta kammala. Gafara sa ake yi, har yanzu mun kasa ganin ƙaho.
To ai abu ne mai sauƙi, tunda yanzu ana kan wasu gaɓoɓi da za mu iya gano wallan tsarin, amma akwai wallan a cikin shi. Na farko dai, kamar yadda na faɗa lokacin da na fara bayani, na ce matatan nan ta Dangote da damar da aka bashi a hukumance, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, gwamnati ta amince za ta saida masa ɗanyen mai da ake haƙowa a Najeriya. Kuma babban abin albishir da aka yi wa Dangote ɗin, duk da matsaloli da za su iya baibaye tafiya, ai sun ce za a sayan masa da naira. Yanzu idan da abin da ake faɗa za a yi wa Dangote ya tabbata a cikin watan nan da aka fitar da sanarwa cewa za a fara sayan mai, Eh, ƙwarai da gaske, inda da zaran abin ya fara, to za mu ga alamomin samun sauƙi a ciki.
Agusta.
Za mu dawo dai mu ƙara bayani.
To Allah ya sa. Mita 93.1 zangon FM masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin Mu Tattauna. Bari mu dan tsahirta mu mai da numfashi. Za mu je sashen talla, idan muka dawo insha Allahu muna fatan mu dora.